بالله من الشيطان الرجيم.
Allah ya ce, shin labarin waɗansu da suka yi husuma, suka yi rikici a tsakaninsu ya zo maka? Ma'ana, shin ka san wannan labari? Iz tasawwarul mihrab, lokacin da suka haura katangar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, suka same shi a wajen bautarsa, domin shine annabinsu, shine kuma mai mulkinsu. Sun kai ƙara. Iddakalu ala Dawud, Allah ya ce yayin da suka shiga ma Annabi Dauda, don an ce sun shiga ne a wani lokaci da ya saba al'adar afkawa mutane, ko cikin dare, kuma bai ji sallama ko wani abu ba, kawai kwatsam sai ya gansu imma a gun bautarsa ko a ɗakinsa. Iddakalu ala Dawuda, lokacin da suka shiga ma Annabi Dawud, fafazi aminhum, sai ya razana da ya gansu. Qalu la takaf, suka ce kar ka razana, damuwa ce ta dame mu, matsala ce ta addabe mu, muka zo a warware mana. Kasmani, mu biyun nan saɓani muka yi, husuma ne a tsakaninmu. Baga ba'duna ala ba'din, ay zalama ba'duna ala ba'din, sashi ne ya zalunci sashi ko yake yunkurin ya zalunci sashi. Fahakum bainana bil haqqi, suka ce kai hukunci tsakaninmu da adalci, wala tushdid, kar kai zalunci, wahadina ila sawa'i sirat, ka dora mu akan tsakiyar hanya madaidaiciya. Ga jawabi. Inna hadha aki, shi mai magana sai ya ce wannan dan uwana ne, ba su biyu suka shigo ba. Lahu tis'un wa tis'una na'ajatan, yana da tumaki na lahu tis'un wa tis'una na'ajatan, yana da tumaki 99. Waliya na'ajatun wahida, ni kuma tinkiyata ɗaya ne. Faƙala akfilniha, sai ya nace mini sai dai in bashi tinkiyata ɗayan nan ya cika da nashi su zama garke. Wa azzani fil kitab, ya dame ni, ya yi galaba a kaina, shine na zo in gabatar maka da bayani. Yanzu hakan daidai ne? Mai tumaki 99 ya roƙi ne ɗaya. Wa azzani fil kitab, kuma ya addabe ni da wannan maganan, ya addabe ni. Na ce to mu zo, in daidai ne sai na bashi, in ba daidai ba ne shi kenan. Yana gama magana, kala sai Annabi Dawud ya ce laqad zalamaka bi su'ali na ajatika ila ni ajihi. Annabi Dawud ya ce hakika ya zalunce ka da ya nemi ka bashi tinkiyarsa ya hada da tumakinsa, amma ka yi haƙuri. Wa inna kathiran min alkhulafa'i, dama da yawa daga cikin waɗanda ake hada-hada da su yau da gobe, la yabghi ba'dhum ala ba'din, sashi yana zaluntan sashi, illal ladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suke aikin ƙwarai, wa qalilun mahum, su kuma yan kaɗan ne wadda za a yi hulɗa da su ba su cuci abokan hulɗansu ba. Ba ya yi hukunci ba, sai ya manta bai bar wannan da aka yi ƙaran ya yi jawabi ba. Mutane bayan sun tafi, Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu, Annabi Dauda sai ya ankara ya fa fada cikin jarrabawa a shari'an nan. Fakarra raki'an wa anab, sai ya faɗi ya gurfana, yana mai ruku'u, yana mai sujuda, yana mai tuba ga Allah. Wa zanna Dawud, ai wa aikana Dawudu annama fatannahu, Annabi Dauda sai ya tabbatar mun fitine shi, ma'ana mun mai jarrabawa a nan. Fakarra raki'an wa anab, ya tashi yi sallah, ya roki Allah gafara. Fa gafarna lahu zalika, Allah ya ce sai muka gafarta mishi wannan abin da ya faru. Wa inna lahu indana la zulfa, domin yana da matsayi na kusanci a gunmu, wa husna ma'ab, kuma da kyakkyawan makoma. To Allah kuma sai ya mishi nasiha, ya Dawudu, Allah ya ce mishi ya Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ne ka zama khalifa a bayan kasa. Fahakum bainan nasi bil haqqi, ka yi hukunci tsakanin mutane da adalci, wala tattabi il hawa, kar ka bi abin da ranka yake so. Jama'a kun ji? Duk inda an yi maganan adalci to sai an maka togaciya akan son zuciya, domin wani yana son ka, yana son ka, in ba kana da juriya ba, duk ran da an ramma ya samu wata dama sai ya gagara hukunci a kaina, saboda yana so na. Idan kuma akwai wadda suke tsama, in ya samu damar shi kuma sai ya rufe ido.
To duk lokacin hukunci kuma ba a kallon wannan gefen, ba a kallon wannan. Tunda Allah ya ce ko akan iyaye ne a yi adalci, ai maganar soyayya ai ta kare. Ya Dawudu, Allah ya ce ya Dauda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka ne khalifa a bayan ƙasa, fahakum bainan nasi bil haqqi, ka dinga hukunci tsakanin mutane da adalci, wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya, fa yudillaka an sabilillah, zai ratsar da kai ya batar da kai daga hanyar Allah. In dai zaka bi son zuciyanka to zaka ratsa. Innal ladhina yadilluna an sabilillahi, lalle waɗanda suke bauɗewa daga tafarkin Allah, lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab, suna da azaba mai tsanani saboda abin da suka yi watsi da shi na haɗuwa da ranar hisabi, shine ranar alkiyama. Jama'a muna ji? Wa idza qultum fa'dilu. Yana daga cikin adalci wajen magana shine ka dinga kallon mutane ta irin yadda kake kallon maganarka. Wani zai yi suɓudda baka, shi ma mutum ne. Duk duniya akwai annabi ne? Yadda kai za ka faɗi magana a ce maganar kan ba daidai ba ne, ka tashi ka yi ƙarin bayani ka kare ta, to ka dinga ƙaddara wani ma zai iya yin abin da kake yi. Jama'a mun fahimta? Abin da kake so a maka, annabi ya ce ka dinga ma abokan mu'amalanka. Ina ƙarshen adalci kenan.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.